Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da wannan aya. Malamai suka ce don manyan mutane maza da mata musulmi masu imani su yi koyi da wannan darasi. In ka kai shekaru 40 da 50 da 60 da har 70, har 70 da wani abu, har 80, a'a, fasabbi bihamdi rabbika, kai ma ka ci gaba da tsarkake Allah, istighfari, ka nemi gafaran zunubinka. Duk abu na kazanta ya kamata kai masa ritaya daga shekara 40 da wani abu. Don haka ce wasu mahankalta a cikin masu addini Laraba haka suke. In mutum ya kai 40 yana kasuwanci, to duk hanyar shubha balle haram baya shiga ciki. In ka kawo masa ya ce a'a, ni ka yanzu lokaci na yayi nisa, kuma ai yanzu tuba ya kamata in yi, ba kuma shigan ya motsi zan yi ba. Kai, ina wannan aya za a kai ta ga ɗan siyasan mu? Ka ce mini suna tare da ita ai. To Allah sa ina ma da za su gane ta. Mutum na da shekara 70 da wani abu yana ƙoƙarin zai yi gammo, yana cewa mu taimake shi mu ɗora masa Najeriya a ka. Inna lillahi wa inna. Ba gidansa ba fa, ba garinsu ba fa, ba anguwansu ba, local government ɗinsu ba fa, duk ƙasar da mutanenta da dabbobinta da ƙwarin da ke ciki, mazansu da matansu, yana cewa a taimaka a ɗora masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabinsa, la tas'alil imara fa innahu nadama. Kar ka kuskura ka shiga mawayana, nadama ne. Za ka yi nadama lokacin da nadaman babu amfaninta, ba za ta yi amfani ba.